A wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan scholarships wanda ƙasar Saudiya take bayarwa, scholarship da ɗaya har guda huɗu. Akwai scholarships sama da guda huɗu wanda ƙasar Saudiya take bayarwa a ƙarƙashin jami'o'inta ga dukkan ɗaliban da suke son karatu zuwa ƙasar. Idan an ba wa mutum wannan scholarship ɗin, zai cover mishi da kuɗin abincinsa da kuma kuɗin makarantarsa gaba ɗaya da kuma kuɗin gurin da zai kwana da kuma monthly stipend, wato kowane wata za a bashi abun da zai sa a aljihunsa, da kuma health insurance da kuma travel allowances wanda za a ba wa mutum tikiti na tahowa da komowa na jirgi. Su dai wayannan scholarship ɗin ana applying nasu ne ƙarƙashin wayannan jami'o'i wanda ƙasar Saudiya take bayar da scholarship a ƙarƙashin su. Idan muka fara da na farko, shine Islamic University of Madina Scholarship. Ƙasar Saudiya tana bayar da scholarship a ƙarƙashin wannan jami'a ɗin wanda ake kiranta da Jami'ar Madina ko kuwa Islamic University of Madina. Wannan makarantar tana bayar da karatu ne ko tana bayar da darussa ne a mataki na digiri na farko da kuma digiri na biyu, wato undergraduate da kuma masters, wanda tana bayar da dirasa ne a fannoni mabambanta. Daga ciki akwai dirasa na Islamiyya, wato karatu na Islamic studies, sannan kuma akwai karatu na secular education kamar engineering. Idan mutum ya samu wannan scholarship ɗin, zai cover mishi abubuwa kamar haka. Abu na farko, za a biya mai tikiti na jirgi na tahowa da kuma dawowa, da kuma a kowane academic year za a ba shi tikiti na jirgi na zuwa ganin gida da kuma komowa. Wannan scholarship ɗin har yanzu zai ba wa mutum monthly allowances, wato zai ba shi kuɗi a kowane bayan wata wanda zai sa aljihunsa domin expenses nasa. Sannan kuma abu na uku, wannan scholarship ɗin tana da wani allowances na musamman ga ɗalibai wanda suke da hazaka a cikin karatunsu. Wannan scholarship ɗin har yanzu za ta baka free accommodation. Sannan kuma wannan scholarship ɗin zai baka wato access da restaurant wanda za ka je ka biya kuɗin abinci mai sauƙi. Wanda wannan scholarship ɗin har yanzu zai cover na health insurance naka. Sannan wannan scholarship ɗin har yanzu zai provide maka free transport daga makarantar zuwa masallacin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Madina. Sannan wannan scholarship ɗin har yanzu ta baka daman regular umra, wanda mutum zai iya yin aikinsa na umra a kowane shekara idan yana so. Wannan scholarship ɗin har yanzu ƙarƙashin wannan makarantar ta yi providing maka facilities kamar na sport da training da sauransu. Idan mutum yana so ya apply na wannan scholarship ɗin, sai ya shiga makarantar portal na wannan makarantar, sai ya apply daga can. Kamar idan muka duba scholarship na biyu wanda ƙasar Saudiya take bayarwa ƙarƙashin jami'o'inta, za mu samu wannan scholarship mai suna King Abdullah University of Science and Technology Fully Funded Scholarship. Wato ƙasar Saudiya tana bayar da scholarship a ƙarƙashin wannan jami'a mai suna King Abdullah University. So wannan scholarship ɗin shi kuma idan mutum an bashi wannan scholarship ɗin, zai cover mishi abubuwa da dama. Wannan scholarship ɗin kuma koko wannan jami'an tana bayar da karatu ne a mataki na masters, wato digiri na biyu, da kuma PhD digiri na uku. Wato wannan scholarship ɗin shi kuma koko wannan makarantar tana bayar da karatu ne a fannoni na secular education kaɗai, wato kaman engineering da kuma sciences courses. Wannan scholarship ɗin kuma shi zai covering abubuwa kamar haka. Wato na farko, zai covering maka na full tuition fee naka, kuɗin makarantanka gaba ɗaya. Sa'annan kuma zai baka monthly allowances naka, zai baka kuɗi a kowane bayan wata wanda akalla wanda bai gaza daga dala 20,000 ba zuwa 30,000 ba, wanda wannan ya dangana ne ga irin matakin karatun da kake yi, ko na masters ne ko na digiri ne. Sannan kuma akwai gurin kwana wanda za a samar maka, shi ne wato accommodation a cikin campus. Sannan kuma wannan scholarship din har yanzu zai covering maka da health insurance naka. Sannan kuma zai samar maka da relocation support, wato za a samar maka support gurin samun visan ka da kuma kuɗin tikiti na jirgi na tahowa da komowa.
Idan mutum yana son apply na wannan scholarship din, ga link din yana highlighting, sai ya shiga domin tahowa zuwa wannan portal na makarantar, sai kuma application. King Abdulaziz University Fully Funded Scholarship. Wannan shine scholarship na uku wanda ƙasar Saudiya take bayarwa a ƙarƙashin wannan jami'a. Shi dai wannan jami'an, idan an ba wa mutum scholarship, zai samu karatu ne a mataki na ko digiri na farko, shine undergraduate, ko kuwa master's degree, digiri na biyu, ko PhD, shine digiri na uku. Idan mutum ya samu shiga wannan makarantar, sannan ya zama an yi selecting nasa ƙarƙashin wannan scholarship din, zai samu karatu a fannoni mabambanta. Akwai fannoni wanda ya shafi law da kuma applied sciences da kuma engineering. Shi kuma benefit na wannan scholarship din, idan mutum an yi selecting nasa, zai samu coverage na abubuwa kamar haka. Abu na farko da zai samu shine za a ba shi kuɗin tikiti na jirgi na tahowa da kuma komowa. Abu na biyu kuma, zai samu stipend a kowane wata, wato kowane wata za a ba shi abun da zai sa aljihunsa. Sannan wannan scholarship din har yanzu zai samar maka da accommodation, inda za ka kwana. And wannan scholarship din har yanzu za ta yi linking naka da inda za ka samu abinci mai sauƙi wanda za ka saya da kuma kuɗin da aka baka na stipend naka. Wannan scholarship din kuma har yanzu zai baka daman samun healthcare insurance naka. Har yanzu wannan scholarship din za ta baka daman wanda za ka iya tahowa da ahalinka a ƙasar da kake karatun. Wanda wannan scholarship din kuma har yanzu tana bayar da ayyuka na yi ga mutanen da suka yi graduation a ƙarƙashin wannan scholarship din. Wannan scholarship din har yanzu tana bayar da daman mutum ya je ya gani gida da komowa a kowane bayan shekara, wato round ticket wanda zai ba wa mutum wanda zai je ya gani gida a kowane end of the year na makarantansa, ko kuwa za a ba shi kuɗin wannan tikiti domin ya rage a gurinsa. Idan mutum yana son applying na wannan scholarship ɗin, ga link ɗin yana highlighting wanda zai kai mutum ga official website na wannan makarantar saboda applications. Za ka samu wannan link ɗin a cikin video description da muke yi, sannan kuma da kuma link na za ka samu a cikin comment section. King Fahad University of Petroleum and Minerals. Wannan shine university na huɗu wanda ƙasar Saudiya take bayar da scholarship a karkashinta. Idan an yi selecting na mutum ƙarƙashin wannan scholarship din, zai samu karatu ne a mataki na master's degree ko PhD degree. Wanda wannan scholarship din har yanzu ko wannan makarantar tana bayar da karatu ne a area ko kuwa fanni na applied sciences da kuma engineering. Idan mutum ya samu shigowa ƙarƙashin wannan scholarship din, zai samu coverage na abubuwa kamar haka. Abu na farko, wannan scholarship din zai cover maka kuɗin makarantarka gaba ɗaya. Wannan scholarship din har yanzu zai baka stipend a kowane wata wanda zai cover maka na living expenses naka. Wannan scholarship din har yanzu zai baka da accommodation, inda zaka kwana, da kuma medical insurance naka, har ma da kuma littattafai kyauta, littattafai na karatu. Wannan scholarship din har yanzu zai baka dama accessing na university cafeteria domin samun abinci da sauƙi. Wannan scholarship din kuma zai baka air ticket na daga tahowa ƙasar, sannan kuma da in ka gama karatunka zai baka tikiti na jirgi na komowa kasarka. Wannan scholarship din za ka yi applying gurin wannan link da nake highlighting, zai kai ka official website na wannan makarantar, sai ka fara application naka. Za ka samu wannan link ɗin a ƙarƙashin wannan video description da kuma comment section, insha Allah. Wayannan su ne scholarships guda huɗu wanda ƙasar Saudiya take bayarwa a ƙarƙashin jami'o'inta ga dukkan ɗaliban da suke son karatu zuwa ƙasar. Za ka samu wannan link na wayannan scholarship ɗin gaba ɗaya a ƙarƙashin wannan video da kuma a comment. Wayannan scholarship ɗin mutum zai iya fara application nasu tun daga yanzu. Zai iya shiga scholarship portal ɗin ya duba abubuwan da ake nema, takardun da ake nema kamin application na wannan scholarships ɗin. Kada ka manta ka yi liking na wannan video ka kuma yi subscription domin ganin makamantan irin wannan video, saboda za mu fara bin wannan scholarship ɗaya bayan ɗaya domin ganin yadda ake applying nasu, domin ganin ko wani requirement ne ga kowane ɗaya daga cikin wayannan scholarship da muka ƙirga guda huɗu, me ake buƙata na takardu.
Sannan kuma yaya za a yi application na wannan scholarship ɗin, sannan wani lokaci ne suke a buɗe, sannan wani lokaci ne ake kulle su. Yaya za ka yi ka duba ka samu wannan scholarship ɗin ko baka samu ba. So ka yi like na wannan video kuma ka yi subscribing a wannan channel domin samun wayannan bayanai. Za ka iya turo wannan video.